Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe, domin shi ne zai bada damar duk lokacin da muka sabon shirye-shiryenmu za su antayo zuwa gare ku. To, yau muna ɗauke da wani haki ne mai matuƙar amfani a lahiyar ɗan adam. To, wannan haki shi ne rai-rai, wasu kuma suna kiran shi da rai ɗori. To amma mu kan dai mun fi kiran shi da rai ɗori ko rai-rai. To, wannan haki ne yana tsirowa ne daga lokacin da aka fara ruwa, za ka gan shi da furen shi, haka yake rayuwarsa. To, wannan tsiro yana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam. Yana amfanunnuka da dama, wasu suna iya ɗibar shi su je su dafa shi, a sa mai zogale, za a iya ci. Kuma bacin nan, idan kana fama da malaria, shi ma wannan ana surata shi da jar kanwa, sai a samu ruwa da jar kanwa, sai a tafasa shi, a surata shi. To, wannan ma in sha Allah aka surata shi, kowane irin zazzaɓi kake fama da shi, za ka ga cewa cikin yardar Allah, Allah ya kawo maka sauƙin wannan zazzaɓi. Kuma bai tsaya iya nan ba. Ina mai fama da ulcer, wadda ulcer an yi magani, an yi magani, Allah bai kawo ƙarshen abun ba. Shi ma ana samun shi, sai a wanke shi, sai a samu tukunya. In aka samu tukunya, sai a zuba ruwa da jar kanwa, shi ma a dafa shi ya dahu, ya huce, a riƙa sha. To shi ma in sha Allahu dai da kake fama da ulcer, to a cikin yarda Allah, Allah zai kawo maka sauƙi. Kuma bai tsaya iya nan ba, kuma wannan magani yana magani a wajen ciwon kunne. Idan kana fama da rashin ji sosai, ko kunnenka na ruwa ko yana ciwo, to cikin yarda Allah, in sha Allahu a jarraba wannan, za a ga biyan buƙata. Yadda ake amfani da shi a wajen maganin ciwon kunne, a na farko dai za ka je ka ɗebo shi ne. In ka je ka ɗebo shi, ka ɗan samu waje ka ɗan murza shi, in za ka kwanta sai ka samu addiga, sai ka matsa ka sa ma kunnen, sai ka daɗe. To in sha Allah in ka ci gaba da haka, za a samu biyan buƙata a cikin yarda Allah. Kuma abin da nake son na ƙara faɗa muku game da magunguna irin wannan, abubuwa guda biyu ne zuwa uku. A na farko kenan. Na farko, a duk lokacin da aka ce maka magani, ka je ka jarraba magani, to kar ka sa kokwanto a ranka. Ka ce wai zai yi ko ba zai yi ba, kar ka sa kokwanto a ranka. Kawai ka ɗauka ma ranka wannan maganin Allah ya kawo maka waraka, ka je guda. Amma dukkan abin da za ka sa kokwanto, to gaskiya ba lallai ba ne bai dama ka sa kokwanto. Amma duk lokacin da aka ce muku yau ga magani, to abin za ku yi ƙoƙari kawai ku sa a ranku cewa cikin yarda Allah, Allah ya kawo muku waraka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, za ka ga cewa mafi yawancin mutane ana ta magunguna, magunguna, za ka ga cewa wane ya dace, wane ya dace, amma za ka ga an ce wani sun yi ba su dace ba. Akwai abubuwa guda biyu wanda ake samu akasi, wanda kuma shi ne mun gaza fuskanta. Abin da ke faruwa shi ne daga lokacin da ka tafi ɗibar magani, to a dole lokacin za ka ɗibi abin nan kai ka ce a'uzu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ɗibe shi da bismillah, da a'uziya, bismillah, bismillah rahmanir rahim, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. To sai ka dawo da shi. To abin zaka abin nan, saboda ita ma wannan, saboda akasin da ke faruwa, kafin ka je ka sa hannu za ka iya baka wata addu'a ko ba, shi ɗan zai zo zai fitsara wannan abu. Daga lokacin da ya fitsare shi, za ka ga cewa wallahi ko an saka abun nan ba lallai ba ne ba a samu biyan buƙata. Saboda duk magungunan za ku ji an ce an jarraba wannan mujarrabun ne, sai dai irin wannan kuma da.
Allah bai kawo ƙarshen abu ba, amma shi ma irin wannan yana kawo za ka ga ai ta magani ko a ce ka je ka ɗebo abu kaza, rashin wannan abun sai ka ga an samu akasi. To, kar mu cika ku da surutu, mun bar ku iya nan. Assalamu alaikum, mun gode, kar ku manta ku danna mana subscribe.